Shugaba Trump ya gargaɗi ƙasan China da ƙasan Rasha akan kar su yarda su saida wa ƙasan Iran makamai. Idan sun yi haka, to akwai abin da zai biyo baya, kamar yadda Donald Trump ya sa a social media nashi na Truth. Waton Donald Trump ya rikice. Akwai alaƙa mai kyau tsakanin ƙasar Rasha da China da ƙasar Iran, saboda suna sharing ɗin technology, kimiyya da fasaha. A 2022, idan ba zan manta ba, ƙasar Rasha da ƙasar Iran sun yi signing ɗin security deal tsakaninsu, inda ƙasar Rasha ta siya Shahed drones 131, 136 Shahed drones, wanda drones da suke amfani da shi ɗin nan, suka siye shi mujallan kuɗi ya kai 1.2 billion US dollars. Har ma ƙasar Rasha bayan ta siye shi, ta siye shi ba don komai ba ne saboda ta yi countering ɗin drones na ƙasan Ukraine da kuma ƙasashen Turai, saboda drones ɗin ya matsa mata, suna yawan kai musu hari. To kuma sun san yadda ya za su yi su yi upgrading ɗin shi ya zamana su ma suna da wani abu wanda ya fi nasu. To abin da ya faru shine sai Rasha ta yi upgrading ɗin wannan shi wannan jirgin. Bayan scientist nasu sun shiga lab, sai suka yi wani abu wanda ya fi wancan jirgi ɗin. Sai suka yi upgrading ɗin wannan Shahed drones ɗin, sai suka sa Kometa M a jikin wannan antenna guda 16, wato control pattern receptions. Yana da control pattern receptions wanda idan yana tafiya yana amfani da longitude, altitude da latitude. Waton ya san inda zai je kuma a lokacin da zai je, kuma yana da accuracy a precision because yana amfani da control, kuma antenna ne wanda yana bypassing ɗin GPS, Global Positioning System. In fact, kuma zai wahala ka kaɗo shi because zai wahala, yana wahalan detection, kai detecting ɗin shi, kuma duk inda aka tura shi yana da accuracy saboda yana bypassing GPS. Ƙasar Rasha ne suka yi. Bayan Rasha sun yi upgrading nashi, an ce sun ƙara sharing wannan ilimin fasaha, kimiyya da fasaha, wannan ilimin da suka yi upgrading ɗin wannan suka sa Kometa M ɗin nan. Sai suka je suka ƙara ba wa ƙasan Iran, suka sharing knowledge da ƙasan Iran. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Iran take amfani da wannan jiragen. Har idan kuka iya tunawa, watan 3 da ya wuce ƙasar Iran ta kai hari a ofis ɗin CIA da ke Riyadh, Saudi Arabia. Sannan kuma ta kai hari a ofishin CIA da ke yammacin ƙasan Iraki, wanda ta kai hari a ofishin CIA a embassy inda CIA office yake. Hakan ya tada hankalin ƙasar Amerika matuƙa cewa ya aka yi suka gane CIA office, ya aka yi suka gane CIA office, ya aka yi kuma shi wannan drones ɗin ya kai hari kuma har ya yi nasara. Sai suke tunanin cewa ƙasan Rasha ne take taimakon ƙasan Iran da shi wannan jiragen da take amfani da shi na wanda yake da antenna guda 16, daga huɗu zuwa 16, wanda yake amfani da Kometa M. Suke zargin ƙasar Rasha. In fact, sun yi sharing technology ne, sai ya zamana Iran ma su ma suna iya ƙera shi. Shi ne kawai, ba wani abu ba. So abin da ko Rasha ta taimaki Iran ko ba ta taimake ta ba, Iran tana da kimiyya da fasaha da za ta iya ƙera kowane jirgi. Wannan shi ne maganar gaskiya. Sai dai suna buƙatar taimakon juna wurin waƴansu abubuwan da ba su da shi su ma su same shi. Musamman babu kamar China. China tana taimakon ƙasan Iran matuƙa sosai, musamman da air defense system da kuma abubuwa da yawa take taimakon ƙasan Iran da shi. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.